Saboda idan mace tana so ta jidda mijinta daɗi a cikin zamantakewar auren su, yana da kyau ta laƙanci waɗanne abubuwa ne waɗanda idan mijinta ya sa a bakinsa yake jin daɗi, yake samun farin ciki a cikin ransa. Shi ma miji ya laƙanci bakin matarsa, waɗanne abubuwa ne idan matarsa ta sa a bakinta take jin daɗi. Na ga maka na taɓa tundun wani program da wasu tura suka mana, zaka ce waye kaza kaza zai iya gaya mana wani abu da zai sa farin ciki. Sai na ce, na daga hannu na ce, ni a yanzu tun jiya ban samu na magana da matata ba, kuma na san tana son ice cream. To abin da nake so shine muna fitar daga wannan program in zan kira ta a waya, in kuma kira, zan kira abokina in ce ya je wuri kaza sai ice cream ya kai mata gida, ya ce kuma ina gaida ita ban same ta a waya ba. Bature sai ya ciro kuɗi aljihu sai ya ta tafi ya ce wannan gashi shi zai ba Shi zai biya kuɗin wannan.
A'a, sai da aka baka tukuici. Ok, kuɗin siyan
Eh, ya ba sai ice cream. To baki shi ke karɓar saƙon jin daɗi da yake da alaƙa da ɗanɗano. Shine mataki na farko. Su daga mata da mijin da suka san cewa sarrafa bakin junansu wajen jadda jin daɗi wata hanya ce ta jadda juna jin daɗi, to za su mori wannan.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.